Al'umma na samun natsuwa da kwanciyar hankali ne idan suka samu kyakkyawan shugabanci da kuma adalci daga shugabanninsu. Shugabannin kuwa sun haɗa da na siyasa da na addini da ma sarakuna iyayen ƙasa. Al'ummar masarautar Zuru, musamman mazauna jihar Kaduna, sun fara samun natsuwa da kwanciyar hankali sakamakon samun adalin shugaba wanda ya fara samar da hanyoyin haɗin kai a tsakaninsu. Mai Martaba Sarkin Zuru a jihar Kebbi, Manjo Janar Muhammad Sani Sami mai ritaya, ya yi ƙoƙari na zaƙulo shugaba kuma jagora na ƙwarai wanda yake jagorancin al'ummar Zuru mazauna jihar Kaduna. A shekaru kaɗan da suka wuce ne Mai Martaba Sarkin Zuru Muhammad Sani Sami ya naɗa Alhaji Injiniya Zubairu Ɗanjuma a matsayin wakilinsa a nan jihar Kaduna da nufin haɗa kan al'ummar Zuru a jihar Kaduna baki ɗaya. Tun bayan samun wannan sarauta, Injiniya Zubairu Ɗanjuma ya ɗauki wasu ƙwararan matakai na haɗa kan al'ummar Zuru mazauna jihar Kaduna. Daga cikinsu shine wakilin Sarkin Zuru, inda ya fara shirya gagarumin taro a duk lokacin bikin sallah domin tattaro ɗaukacin al'ummar Zuru don tattaunawa akan yadda kansa zai haɗe waje guda don samun ci gaba.
Abun farin ciki ne. Wani lokaci in ka dura hanya ɗaya ne kawai za ka iya haɗa mutane wuri da irin wannan. Wani sai ka shekara baka gan shi ba, in ba yana da matsala ba sai ya taho. Wani kuma sai dai idan ka kai ziyara sai ka haɗu. To amma in ka shirya irin wannan bikin, wannan zai zo, wannan ya daɗe bai ga wannan ba, wannan kaga za a yi zumunci. Wanda baka san shi ba za ka san shi, saboda Kaduna na da girma ƙwarai.
Wannan yunkuri ya yi matuƙar haifar da kyakkyawan sakamako, domin kuwa kansu ya haɗu, akan ci a sha, a yi kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na al'adunsu. Ana kuma shirya gasa daban-daban domin nuna wa yara masu tasowa asalin yadda al'adun Dakkarawa suke a gargajiyance.
'Ya'yan haihuwanmu su fito su ba mu su tabbatar suna tare da iyayensu, kuma sun san iyayen Dakkarawa ne, amma daga shekara 30 kila abu da ya kasa na yahi. Tambayar na farko shine icoro. Me ake kira icoro da Dakarci? Icoro daga shekara 30 abin da ya kasa, kuma zan ga ido ba mudu ba, amma ya san kima. Ina ganin ɗan shekara 30 zan gane shi. Duk wanda shekara 30, kuma kar a faɗa ma kowa fa ke kira da icoro. Eh?
Ba shi mai.
Haka ne. Ba shi mai. Bai ci ba. Bai ci ba. Ba a ba ci a.
Ce wannan bai ci ba. Abinda ake nufi da icoro, fatanyan da an gama amfani da shi an yar, shi ake ce mai icoro.
Mutanen Zuru mazauna jihar Kaduna sun shaida irin wannan kyakkyawan shugabanci na gari wanda wakilin Sarkin Zuru Injiniya Zubairu Danjuma ke musu.
Tabbatar da ƙarfafa wato zamantakewa, zaman tare, soyayya ta jama'a na Zuru da ke nan cikin Kaduna da kewaye baki ɗaya da sauran abokanan wato wasan namu, kama da zage-zagin ne, Katsinawan ne da sauransu.
Yaran da muka haifa a nan Ba su san waɗannan al'adu ba, kasan ba su san nika ba, ba su san gwalma ba. To yau duk an yi waɗannan. Wannan dutsen nan na nika ba su taba ganin shi ba, to yau sun gan shi. An kuma yi nika a kansu, sun ga yadda ake yi.
Wanda baka san ma cewa kabilan Zuru ba ne, to za ka yi mamaki ka gan shi a nan, kamar yadda kai ma da kanka ka ce dama ni dan Zuru ne, ka yi mamaki da ka ganni a nan. Ka gane? To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa akan haɗu a zo a yi zumunci, a ci abinci, a yi wasannin gargajiya da ainihin makamantansu.
Domin yin shugabanci na gari, wakilin Sarkin Zuru ya naɗa 'yan majalisunsa waɗanda za su taimaka masa a ɓangarori daban-daban.
Alhamdulillahi, Allah ya haɗa mu, matashi ne, shugaba ne, sarki ne wanda kowa ke alfahari da shi, wanda tun a lokacin zamanin sarauta da suna na Kaduna a matsayin mutanen mazauna Kaduna, Dakarkari kenan, Dakarawa. To tabbas ba za mu iya musanta shugabancin wannan Injiniya Zubairu Kabiru Danjuma da saura ba, domin me mai ilimi ne, matashi ne, kuma yana jan kowa a jiki. Wannan yana daga ciki wanda kai kanka za ka yi testifying.
Kin san sarki, kin ganci yaro ne, amma yana da hikima sosai, yana da hikima sosai. Mu dai kawai za mu mishi addu'a, Allah ya ƙara mishi arziki, Allah buɗe mishi hanya yadda za samu lokaci zai samu zuciyan ƙara ƙarfafa Zuraye.
Ya kuma jaddada aniyarsa na ci gaba da zakulo mutanen Zuru mazauna jihar Kaduna domin yin tafiya tare da su don ciyar da masarautar Zuru da al'ummar su baki ɗaya.
Na yawancin akwai angwanni a cikin garin Kaduna wanda mutanen Zuru da suka kafa shi. Misali zan baka kamar irin su Abakwa, wayanda suka kakkafa wayannan wurare yawancin su mutanen Zuru ne. So idan wasu daga cikinmu ba yawan zuwa gida suke yi ba.
Baya ga wannan ƙoƙari, wakilin Sarkin Zuru, Injiniya Zubairu, ya yi ƙoƙari wajen ɗaukar nauyin al'ummarsa zuwa masarautar Zuru a jihar Kebbi, musamman a lokaci irin na bikin al'adu na Uhola wanda ke da daɗaɗɗen tarihi a masarautar Zuru.
Yana ɗaya daga cikin best memories na Uhola wanda na daɗe ban gani ba, bisa ga yadda aka yi shirye-shirye da yawan jama'a da suka yi attending wannan festival. Gaskiya na yi na'am da shirye-shirye, kuma ina yabawa Mai Martaba Sarkin Zuru da ya duba ya hango da cewa wanda zai iya wannan shirye-shirye sai uban yaƙin Zuru, wato Lieutenant General Ishaya Babayi. Kuma kwamiti ta yi aiki ƙoƙari da tabbatar da cewa wannan Uhola ya zama success. Baya ga haka nan,
Ko a wannan shekarar ta 2024, wakilin Sarkin Zuru ya samu damar jagorantar al'ummarsa zuwa bikin, inda shi da kanshi Mai Martaba Sarkin Zuru Muhammad Sani Sami ya nuna jin daɗinsa bisa ƙoƙari da mutanen Zuru mazauna jihar Kaduna suka yi a lokacin bikin na Uhola, duk kuwa da cewa ba suna zaune a asalin garin ba ne.
Lalle a gaskiya abin sha'awa ne, abin kuma a yaba ne ƙwarai da gaske. Don ina ganin na jima a Kaduna nan kahin ma in je in shiga soja, tun shi wannan wakili yana yaro. To amma gaskiya da Allah ya bashi wannan wakilcin mutanen Zuru a Kaduna, na ga babban gabanmu ƙwarai da gaske, ya kawo ci gaba. Mutumin wato Allah ya yi mashi wanka da sarauta ne na mulkin jama'a. Gaskiya yana tahiyar da mulkin shi yadda ya kamata, domin irin haɗin kai da aka samu yanzu a Kaduna, gaskiya abin a yaba ne ƙwarai da gaske.
Zubairu shugabancin shi ya mana kyau a Kaduna. Ta shugabancin shi 'ya'yanmu sun samu aiki, ya koyar da sana'a, ya ba da kekuna an koya ma yara dinki. Gaskiya mun ji daɗin shugabancin shi, Ubangiji ya kara mishi matsayi.
To To alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ya sa shi da ya zo a shugabanmu. Alhamdulillah, muna ganin gata da sauransu. Gaskiya ba abin da za mu ci mai sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja nisan kwana. Eh to, abin da nake so in faɗa shine alhamdulillah, haɗin kai muna da shi, amma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Shi ma wakilin Sarkin Zuru, Injiniya Zubairu Danjuma, ya ce ƙoƙarin Mai Martaba Sarkin Zuru shine a ci gaba da haɗa kan al'ummar Zuru da ma tabbatar da cewa dukkan al'adunsu bai shuɗe ba a tsakanin matasa masu tasowa.
Wato kasancewan tawagan Kaduna zuwa wurin Uhola Zuru, wannan hanya ne na ƙara musu ƙwarin gwiwa su je su haɗu da 'yan uwansu, su gano da cewa in a cikin abubuwan da suke yi akwai gyare-gyare a ciki, za su gano gyara. In kuma abin da suke yi ya yi yadda ya kamata, kaga da irin recommendations da muka samu daga ƙasar Zuru na ƙoƙari, wasu daga cikin raye-rayen da suka yi raye-raye ne na da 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 wanda aka manta da su aka shuɗe. Masarautar Zuru na mamaki da cewa ya aka yi waɗanda ba a gida suka taso ba sun iya kwakulo waɗannan al'adu da suka wuce. Kaga wannan mu ma mun yi farin ciki ba don komai ba, at least abin da muke yi, ƙasar Zuru ko mai martaba ya yi na'am da ita.
A lokacin bikin na Uhola, wakilin Sarkin Zuru ya tura mutanensa wani waje mai ɗimbin tarihi da ake kira Gyarmace, wuri ne da ake gudanar da addu'o'i a gargajiyance. Wannan kududdufi na Gyarmace guri ne mai tarihin gaske da ke da tazaran kilomita 4 tsakaninsa da cikin garin na Zuru. A cikin wannan kududdufi akwai kadoji sosai waɗanda aka yi amannar cewa 'ya'ya ne na Gyarmace. Kududdufin dai kamar wasu tsafi ne a gargajiyance da suke rayuwa shekara da shekaru a cikin wannan kududdufi. Akwai masu addinin gargajiya waɗanda sukan yi wa masu lalura ko neman taimako jagora domin roƙa musu duk wata buƙata tasu. Masu neman waraka daga matsaloli da ke damun su kan halarci wajen, musamman ma irin ta rashin haihuwa da neman buɗi na arziki da neman kariya da samun lafiya da dai sauransu. Kuma ana ɗaukar alkawari na kawo wa kadojin wasu dabbobi kamar rago ko kaza ko akuya ko saniya ko taba da sauransu domin yankawa waɗannan kadoji domin samun waraka.
Sai dai kamar yadda masu kula da wajen suka bayyana, duk wanda aka roƙa masa buƙatarsa kuma ta biya, to idan bai kawo alƙawarin da ya ɗauka ba, zai riƙa fuskantar matsaloli da masifu da atattalai daban-daban, musamman a cikin mafarki, har da kadojin za su riƙa zuwa masa. Ba a barin baƙi su shiga wajen da kadojin suke da riga a jikinsu da hula ko da agogo, kuma ruwan kududdufin suna ɗaukar sa da muhimmancin gaske. Misali, kamar yadda al'ummar musulmai suka ɗauki ruwan Zamzam da ake samuwa daga ƙasar Saudiya, wanda ake samun waraka akan wasu matsaloli daban-daban. Mai girma wakilin Sarkin Zuru, Injiniya Zubair Danjuma, ya ɗauki wasu matakai na kawo ci gaba ga mutanen Zuru a jihar Kaduna, domin kuwa ya nemi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kaduna, wanda ya fara tun lokacin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. Gabanin zaɓen 2023 ya samu ganawa da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, a fadar gwamnatin jihar Kaduna, a wata ziyara da ya kai don yauƙaƙa dangantaka tsakanin mutanen Zuru da kuma gwamnatin jihar Kaduna.
Deputy Governor. Muna tare da ita tun daga first tenure ɗinsu da El-Rufai da second tenure da kuma yanzu da Allah ya ba su wannan mulki. Muna tare da ita kuma tana tare da mu 100% tunda akwai kyakkyawan mu'amala. Mukan ziyarce ta a ofis, kuma takan nuna mana duk abin da ya shafi al'adarmu, mu yi mata magana za ta shigo ciki. So kuma abin da nake son ka fahimta, al'ada, idan ka kwatanta al'ada da gwamnati, duk kabilan da bata da al'ada za ka ga babu discipline. Ita gwamnati kuma kullum tana son a yi maintaining law and order.
Doka.
Doka. So idan kowane kabila sun riƙe al'adunsu, abin kunya ne ka ji an ce al'ada kaza su suka yi kaza.
Wannan yunkuri dai ya ci gaba da haifar da kyakkyawan sakamako, domin kuwa al'ummar Zuru mazauna jihar Kaduna sun kasance cikin kwanciyar hankali a jihar tare da samun natsuwa.
Wallahi tallahi sai godiya wurin Ubangiji, an gode, an kara kuma godiya, alhamdulillahi. Abunda Sarki Zubairu ya yi maka ba ma iya biya, sai dai Allah ne zai biya shi. Alhamdulillahi, mun gode, mun gode, mun gode. Ya hitar da zuraye a benen duniya da an kwanta, amma yanzu nan gaskiya Allah ya yarda, Allah yi ma Sarki Zubairu albarka.
Iyayenmu, kamar yadda aka bar labari, babana an zo da shi Kaduna yana da shekara 9. Kaga a Kaduna ya yi auren shi, har mu ma aka haife mu a Kaduna, kuma yanzu kaga shekara na kusan 53. So kaga hawan shi gaskiya ya yi ƙoƙari ya haɗa kan ainihin al'umman Zuru guri ɗaya. Sannan kuma babban ma nasarar da ya yi lokacin da aka shirya wani biki na Uhola, wanda yake a nan al'umman jihar Kaduna sun nuna suna tare da 'yan Zuru mazauna Kaduna, saboda Iyamurai ne, Hausawa ne, Tibi ne, ga sunan dai kabilu da dama sun halarci wannan taro ɗin. To wannan kaga nuna cewa shi jagorancin shi na ainihin haɗa zumunci ne da kuma haɗa kan al'umma baki.
Gaskiya wakili na iyaka ƙoƙari da mu, duk abin da ya kamata wakili na yi mana, kuma yana kula da mu fiye da ake zato, don duk wani abu ya faru sai ya neme mu. Ni kuma a matsayina ni ce mataimakiyar mama ta Kaduna North.
Wakilin Sarkin Zuru ya ce jihar Kaduna kamar gida na biyu ne a gare su, domin kuwa suna da tarin yawa a ko'ina a jihar Kaduna, kuma ya sha alwashin ci gaba da tallafawa gwamnatin jihar Kaduna don ciyar da jihar gaba.
Muna da abincinmu na gargajiya, muna da gadin zage, muna da dinkin, muna da zogale, akwai abincin na Turawa tun da kun zama 'yan Turawa, akwai fried rice, akwai jollof rice, akwai kuma cikaka. So duk wanda, amma zan so Hausawan da ke nan wurin a ba su cikaka, tunda sun saba suna cin shinkafa. To idan aka zo a ba su cikaka saboda su ji Abin da muke ci a ƙauyukanmu.
A lokacin ziyarar ce ma mataimakiyar gwamnan jihar ta jinjina tare da yabawa mutanen Zuru mazauna Kaduna, inda ma ta bayyana su a matsayin masu son zaman lafiya a tsakanin al'umma, inda ta ce za su kuma ci gaba da bawa waɗannan al'umma ta Zuru kulawan da ya kamata.
Tambaya na uku, Faras ne. Za ka ji kaman Faranshi ne, kasan Dakarci yana da ainihi tsiga na Faransawa. Za ka ji kalmar Dakarci kaman France. So duk wanda ya ji wanda yake Faras, ba wai Faras ne ke laifi ba, Faras ne. Duk wanda Faɗi sunan. Sunanki? Fatima. Shekaran ki nawa? An taba miki. Wannan kyauta ne daga sarki. Sannu da ƙoƙari.
Hakika wannan babban nasara ce da mai girma wakilin Sarkin Zuru, Injiniya Zubairu Danjuma, ya samu tun bayan da mai martaba Sarkin Zuru, Manjo Janar Muhammad Sani Sami mai ritaya, ya bashi sarauta zuwa yanzu. Babu shakka mai girma wakilin Sarkin Zuru, Injiniya Zubairu Danjuma, yana matuƙar buƙatar goyon baya daga ɗaukacin al'ummarsa ta Zuru a kowane ɓangare don samun gagarumin ci gaba waɗanda ake buƙata.